Mutum ne ya yi producing ruwa, ga borehole, ga septic tank, that is soakaway, muka tura masa ya tafi. Ba ke kike yi ba, shi ne yake. Me za ki ce idan kin sha kin gamu da typhoid, hanjin ki ya rufe? Ke ne kina producing wannan, kawai ke lambar kike gani. Ba za ki duba me safety ko quality na shi ba, kawai za ki kai wa al'umma.
Akwai abin da muke kira shi wanda ya ƙunshi trader money, farmer money, business money. Shi ma wannan tallafi ne na gwamnatin tarayya wanda take bawa masu ƙananan sana'o'i tallafi na naira 50,000 50, amma in suna da ƙungiya ana ba su naira 300,000.
Za mu zo mu dubi yadda sana'a take tafiya. Muna da ƙwararru, muna da ofisoshi a duk states na Najeriya, muna da four states training centers, kuma da all experts. So za su zo su dubi abin da kuke, ina ake da matsala, a ba mu shawarwari yawa, amma kuɗi da mu muna neman shi.
Na farko, ina son ne addressing ne don daga duk abin da aka faɗa, akwai wanda ta yi magana a can, akwai kuma wanda shi ciyaman ya yi magana, akwai hajiya, wanda issue ne na delay, jinkiri wajen registration. To idan ka ji jinkiri, kamar yadda shi ciyaman ya yi magana ya ce CAC, CAC ka je da wuri za a yi abubuwa. Ina son ku gane bambancin CAC da NAFDAC. CAC all is about the name, papers ne gaba ɗaya. Papers. Ita kuma NAFDAC, bayan papers da ake nema, ana buƙatar wajen da za ka yi wannan ya zama to akwai inganci ga abubuwan da ya kamata. Ga abubuwan da ya kamata. Sannan kuma, kamar yadda hajiya ta faɗa, bayan haka akwai laboratory a binciki ingancin shi abin da ka yi. So ba za ka taɓa haɗa maganar CAC da NAFDAC ba. Idan ana maganar yanzu yanzu ba zai yiwu ba. Sannan kuma duk abin nan naku idan kuka yi a ƙarshe, ku kuna ganin namba ne, ba wai lambar ba ce damuwa. Babban abin da yake damuwa shine quality na wannan. Bari ba ku a dunkule ƙaramin abu. Ni ina producing wannan, wancan tana producing wannan, wani yana producing wannan. Kina yin abin da wancan ba ta yi, amma tana buƙatar abinci. Wannan tana yin abin da ke ba ta yi, kina buƙatar. Bari ba ku misali. Sabulu, Omo, sai ba a tsaya an lura da yadda yake ba. Kin sa a kan kofin ki kin wanke, wanki ɗari ya koɗar da ita ya lalata. Me za ki ce? Mutum ne ya yi producing ruwa, ga borehole, ga septic tank, that is soakaway, muka tura masa ya tafi. Ba ke kike yi ba, shi ne yake. Me za ki ce idan kin sha kin gamu da typhoid, hanjin ki ya rufe? Ke ne kina producing wannan, kawai ke lambar kike gani. Ba za ki duba me safety ko quality na shi ba, kawai za ki kai wa al'umma. Wallahi, NAFDAC akwai abin da take dubawa, al'umma, ba wai ke ba. Me? Saboda za ki ne da neman kuɗi ki sayar a al'umma, sannan al'umman nan idan suka ci suka samu problem, me zai biyo baya? Me zai biyo baya? To, jama'a, wani adalci da za ku ba wai paperwork ba ne kawai a nan. Akwai abubuwa kamar yadda hajiya ta ce, akwai ma quite alright, akwai ƙa'idodin da za ki yi abu, quite alright, akwai kuma document wanda ya ƙunshi takardu da dama da za ki kawo, wanda CAC, trademarking, abubuwa da yawa wanda za ki kawo. In fact, yadda kika a Kawai sai da rijista, ba mu san meye da meye kika nade kika tura a nan ba. Kawai mai rijista a tura jama'a ba zai yi ba. Sai kin kawo yadda kika sarrafa wannan. Muka gama tukuna sinadarorin da kika haɗa a cikin akwai mai illa. In akwai, za a dawo miki da shi a cincire shi kuma a sake mayarwa. Su waɗannan a dunkule wasu abubuwa ne wanda suna ɗaukar lokaci, kuma ba mutum ɗaya ba, ba ofis ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Sannan abu na biyu da yadda bai ya faɗa, wani lokaci za bayan a ɗin wasu za su ce wanda an musu, wasu ba musu ba, wasu sun je sun biya kuɗi, wasu sun yi kaza. To a yalla bai kana sauri, mafi yawanci yana da kyau idan ka shigo ofis akwai abubuwan da za mu iya nuna maka. Wannan akwai chairman na Fagge, wani kuma chairman na Fagge ya kuma member ruwa zai yi rijista wata 7 ba ruwan ba dalili. So mahaifiyarsa ta sa ya yi wasu a ƙarshe da kansa ya kawo ofis. Wallahi na rantse muku da Allah, ko bayan ma babu a ofis. Ya ba wa consultant, consultant yana gaya masa da ka ce a kawo 150, 200, ko fayil bai buɗe ba. Ni ne handling wannan case. Aka yi ƙoƙari na sayan haka yadda suka gama rikici, ya karɓo CAC ɗinsa da trademark ya dawo ya ce director a taimaka masa, ya zai masa. So wani lokaci yana bai akwai gap a cikin abu, mutane a so su. Akwai wanda ƙaninta ne uwa ɗaya uba ɗaya damfare ta 360, shi take turowa lambar ɗin da ta gaji ta ɗauko mijin da suka ne ya faru ko fayil ɗin babu, amma har inspection an je kamfani ko a ina kin samu wayannan suka je babu wasu ne wasu ya je ya haɗa da wasu jami'an nan da sun je su mata inspection, ita kuma tana zaune. Da suka zo da mijin babu kayan ɗinka kwata-kwata a wajen. Da je ta same shi suka yi wanda za su yi, suka sake dawa. Mai gida ya ce na gaya miki ba lalle a business ba sai lalle ɗan uwa ba wanda za ku ba kan wasi. Za ta ce jiya ya gama da ita, mu kuma ya ɓata mana suna har inspection ne babu wanda ya ji da ita. So mafi yawanci muna gaya wa mutane, duk wanda ya zo wajen ki da sunan ko ya zo ce shi na ɗari, ki rubuta sunan mutane, kina da wannan ikon, waye kai, waye kai, waye kai, wala ki rubuta. Duk inda aka je da wane mai suna kaza da wane mai suna kaza su ne suka kuma inspection da lafiya a taƙaice daga mutum biyu zuwa uku zuwa daga sama. Idan ni nan na zo na ce miki na zo inspection kamfani, wala na zo da fara ƙarya ne. Kin dai gani to ba wanda ya turo ni, ba kuma wanda ya ce. Akwai team da ake yi, sai hankalin team ɗin ya haɗu ake yi. Su abin da argument ɗinsu gaba ɗaya shi ne ake aiki da shi, ba na mutum ɗaya ba. Ko ni zan tafi sai na tafi da mutane biyu ko uku, sai sun amince sun sa hannu, ni ma na amince, ba wai sun tilasta su ba. Duk abin da ya faru a idon su. To wanda yake da ranka ya daɗe. Amma bari da yi quickly wancan sun ke da mutane suka abin nan. Kamar herbal da wata ce magana ne, herbal ba ƙaramin abu ba ne. Research na PhD is all on herbal.
Amma wannan unprofessional ne yayi.
Herbal wani abu ne wanda yake yana da hazard. Hazard ɗin da take ciki yana da yawa. Sannan toxicity, common toxicity, in aka ce ta je ta nemi da za mata toxicity, abin da zai kawo guba a ciki. Dan ba kowa ba ne ya san ya haɗa wannan ya haɗa wannan, wani guba ne, wani kuma magani ka haɗa, to yana ɗaukar lokaci mu bincika. Kuma sai kin kawo certificate of analysis na wannan abin. A biyu za ki je Ba yau za ki je, ina za ki je, kin kika haɗa kayan ki, kin je kin kawo mana a evidence. Wannan kawai yana bai yana take shekara wani ya gagara ne. Amma zai zo ce na da abin da ya sa muka ce a today ɗin nan, idan ka zo ne za ka san menene matsala. Kina zaune, you have right ki rubuta complaint tun lokaci kaza ne apply, kuma an zo inspection ko kuma a ba a zo ba, me dalili? Bayan da haka muke gano matsaloli. Fitilar Kano, ruwa, kamfanin ruwa dubu nawa, to ruwa ƙaramin abu a cikin abin da muke. Na biyu, akwai wanda ce magana ɗan wake, ce magana kamar gari ko wani abu, an zo an ce sai ta samu abin stainless steel kafin haka ne. Ba doubt, idan ana neman safety da quality na product na mutane, za ki kai wa al'umma ne, amma in a gidanki ne, wala in kin ga dama ki haɗa dutse da dutse ki daka, ba ruwan ke za ki ci, kai za ka ci, amma in za ka tura mutane, shi ƙarfe, ai mun gaya wa 'yan Center for Incubation, we had interaction to see, we told them, idan za su yi abin nan, su yi da stainless steel, no matter how expensive, saboda shi baya gogewa. Ƙarfe kuma yana tsatsa yana gogewa, yana tsatsa yana gogewa, wata ran za ki ga ya ƙare, ina ya tafi? Cikin abinci mutane sun ci, su kansa ta yawa. So shi za ka ce facility da equipment. Za mu zo kan abin da Hajiya ta magana jiya, facility, kuma ku riƙe da ita ma da shugaban su san da za su yi da gwamnati a nema muku closer da jiya facility. Kafin mu fara ma mun yi wani magana da shi cewa a wata Hajiya, Hajiya, kin yi maganar ruwa, Federal Inland Revenue Service. To, ranka ya daɗe Hajiya, this is where the problem is yanzu a nan. Babu wanda zai yi rijistan kamfani ba da TIN number daga Federal Inland Revenue. Babu shi, ko ƙarami ko babba. Kuma da yake sun yi automating din system ne da abin da software na PAM. Na PAM shi ne registration site na nan. Idan ka buɗe, zai tambaye ka me TIN number. Da TIN number ne ma za ka fara registration. Shi kuma TIN number ba ni ba ne, ba NAFDAC ba. It's a federal government policy. Ba mu da control over that. So sai ka je ka yi clearing da Federal Inland Revenue, sun baka TIN number na kamfanin ka, sun yi integrating, sun yi harmonizing kamfanin ka da TIN number.
An ɗora a kan software ɗin, ta yi identifying company ɗin da sunan shi. An kuma komawa NAFDAC, suka ce daɗewar da aka yi kafin a yi TIN number, document ɗin sun yi expiring, a kawo sabo.
Ehe, idan aka buɗe ko, to kowane abu akwai ka'idansa. Yanzu ga su muke magana a nan, akwai payment ma da zaki, akwai matar da ta payment shekara 2 ya yi lapsing. Akwai time limit da za ku yi wannan. Sannan shi Federal Inland Revenue, idan wannan shekara guda ba ki je da kamfanin kin yi reconciling da shi Federal Inland Revenue ba. That's why is good idan akwai mutumin da yake Federal Inland Revenue na yi muku bayani, ita kanta it will be blocked. Saboda akwai wasu dalilansu wanda they are best known to them, wanda idan ka zo muka yi clicking ba zai buɗa, sai ka sake koma musu. So yanzu system din is well controlled. Ba magana ba ne in za ka yi kai, in ba za ka yi kai ka bari. So maybe that is the reason TIN number maybe lapsing ka bi abin nan ba, su blocking nashi, sai kuma kin sake koma, mu a wajen ba zai buɗu ba sai kin sake koma. So irin wayannan muna samun problem suna wanda ba wai daga NAFDAC ba. So sai kuma magana na wannan da take Cewa lalle ne sai an yi registration number a wasu su sabulu su ne dole ne. Bari gaya miki, duk wani abu idan kika duba function na NAFDAC by decree number 1, Law of Federal Republic of Nigeria 2004 amended, 14 as amended, ya yi magana cewa duk wani abu da muke kira regulatory product, su ne abin sha, abinci, su sabulu, su wasu chemical, su agrochemical, kayan amfanin gona da sauransu, dukkansu idan za ka yi manufacturing ka sarrafa su ko ki sai da shi ko kuma ki amfani da shi a ƙasa, to dole sai kin yi NAFDAC number. Doka ce, doka ce, sorry, doka ce. So sannan kuma registration dole ne, idan ka shigo wayan nan dole a yi registration. Akwai kuma wata tambaya da aka ce ana buƙatar explanation a kan registration, wanda yana ɗaukar lokaci, amma akwai site ɗinmu, shi ne wannan www.napam dot NAPAM, NAPAMS. In kin shigar ma za ki ga napam.org, za ki ga fito. In kin clicking zai buɗe, is it client or staff? Client ku ne masu registration. In kin clicking zai buɗe, sai ce sa TIN number, is it new or renewal? Da sabo ne ko kuma a dama za ki renew din license ɗin ki ne? Shi ma ki clicking. Idan kika clicking, idan sabo ne, zai nuna miki ki shigar da wannan TIN number daga Federal Inland Revenue da kuma a username ɗinki. So idan babu, ba za ma ki fara komai ba, amma idan kika shigar komai zai flash miki, zai fito miki, sai ki ci gaba da registration har lokacin da za a ce ga kuɗin da ya ce na product ɗin ki menene, da kanki zaki ko ki nemi wanda zai miki. So yanzu ba wai magana ba ne manual, magana ce na kwamfuta. Dole ku san ‘ya'yan ku ko wasu abu su zauna su iya wayannan abubuwan. Yallaɓai, ka yi magana banking, duk wayannan abubuwan ya under sports state, kuma electronically haka za a yi registration ɗinsu. Kuma idan kuna buƙatar website, watan www.nafdac.gov.ng, that is our website. In case kana shiga, duk guidelines na registration, na renewal, na menene, duka zai fito. Watan akwai issue da yawa, sannan akwai mutane da yawa, amma akwai abubuwan da za a ba mu kamar awa 2 ko 3 za mu iya. Sannan kafin na gama, akwai wani abu da yallaɓai yake magana, shi ne packaging. Ina Allah ne magana kan packaging. Kun ga wannan hajiya ta ce logo, sai a ce ka koma kaza, ka koma. To ba ya da ba ne, akwai regulation na packaging a ƙasa wanda by law, by policy, in ba ka yi shi ba, ba zai yiwu ba. To wasu akan gyara, misali yanzu kin daga wani waɗannan me ne ya ake da shi? Eh, how do you know sha ake? Ko ka san sha ake? Ko an rubuta ko? Eh, me yasa ba ce wanka ba? Eh, so yawa, wannan me yake da shi? Eh, me yasa ba za a kada ruwa ba shi ko kuma a wanke ido, a ce wanke ido? So abin da ya sa na kawo wani misali na rabin ɗina packaging wannan da kuka gan shi yana da muhimmanci, shi zai ba da direction, saboda kar ka je ka ɗauka ka ce, "Oh, wannan ko kuka ce ko man kaɗawa ne," ko komai za ka iya ɗaukansa, amma abin da aka rubuta a jiki shi zai fito ya nuna maka, kuma ya gaya maka ga yadda za a yi amfani da shi, ka ɗauki kaza ka zuba kaza ka kaza. Dukkan waɗannan dokokin, wata ina son nasi naku Su kawo wani program ko hajiya su yi organizing akan labeling issue, packaging issue. Shi kan shi topic ne mai ƙarfi a ƙasa wanda ake samun problem. Misali yanzu Sayyada Curry Powder, sai kika za a Sayyida Curry Powder, ce ku za mu koma abin da yake trademark ɗin ba Sayyada ba ne, ba Sayyida ba ne. So a kan wannan za ki ce na yi na yi, ko kuma a ko waje a nan bai ki sa yadda za a yi amfani da shi ba, sai mu ce ki koma ki sa shi yadda za a yi. To in wani amfani da shi ya za a jefar shi, ko kuma a ko ina ko a shadda ko kuna ko me za a yi da shi, sai kin sa. So saboda haka ba wai da kare ba, yanzu abubuwan ilimi ne, kuma kowane da kuka gani yana da muhimmancin financial jikin nan. Komai kake son ka sani akan wannan yana rubuce. Akwai department guda da take zama tana bin daki-daki, idan akwai kuskure za ta kira ki kamfanin da ce nan ki je ki gyara, nan ki je ki gyara, nan ki je ki gyara. Yalla bai, akwai wanda idan aka ce su je su gyara lafiya, Allah ya sun tafi. Muna nan da files a office, ai labeling ne, an ce ki gyara kaza ta bace, an ce ki gyara kaza yau, amma fa idan koma gefe zai ce na ta yi ne na shi. So a wannan forum din, don Allah ya challenge wanda yake da matsala da lafiya. Na ji hajiya haka, we always we contact wanda yake da matsala na delay ko problem da registration ɗinsa. Kar ki ji ko kar ka ji shakka, ka zo ofis ko ki zo ofis da kanki, ba dan aiki ba, dan mun san yan aiki yanzu abin da suke. Ki zo ki ce yau wata 5 ina ƙoƙarin registration, amma me ya faru? Za a nemo fayil, za a ajiye da ke da fayil ɗinki, a buɗe tun daga farko. Wataƙila ma an ba ki wani gyara da zaki, an kira ki, an kira ki ta waya ba ki zo ba. Sai mu ajiye, in zai shekara 7 ana yana na, in kin zo kuma wata matsala ce za ta tashi. Duk mun samu yanzu. So wala idan akwai problem, mu muna gaya mutane, maimakon ku samu intermediate, ku zo office. Idan director ya ce, "Hajiya wani, ga wanda zai zama in charge of abin da kike, duk abin da ya faru kin san kuma shi director zai iya cewa, "Kai, ina maganar wannan matan, me ne ya faru?" Dole ya tsaya ya buɗe bi miki haƙƙi. So amma kin tsaya a ɗaki, kin tura ƙani, kin tura ɗaya, kin tura me, mun ga abin da ya faru, ba ma son mu ce wani abubuwa na faru. So don Allah yi ƙoƙari a zo da kai domin a ji bayani. Kuma in kin so kina da ikon da za ki ce, "Wallahi director na zo gani." Director zai zauna da ke, me matsalar ki, me damuwan ki, me zai kira wasu ya ce da Allah a ja mata sauƙin matsala. Amma idan ba ki zo ba, kin turo wani, Allah muna samun problem, ana samun rashin gaskiya. Abin da zai je ya gaya miki daban, abin da yake a ƙasa. Kamar shugaba da yake na yake cewa tebur, tebur, tebur. Ɗan da abin da nake so, idan aka yi tenderin matsala, ka gaya ma wanda ya tendar matsala ya je ofis ya ga director. Director ya je ko ta je ta ga director da shi zai sa tana zaune a kawo fayil ɗaya bayan ɗaya a gaban. Ba wai turanci ba ne, yau ma Hausa in Yarbanci ne ma za a miki, idan Yarbanci ne mun muna da su, idan Hausa ne ki Hausanki, ga matsalolinki, za a bi miki kawo ina ne matsala. Yanzu zai ba da shakutin a ce akwai wata, ba na son kawo suna, ko kamar da mazaune tana da kamfanin shinkafa. So uku wani ɗan uwanta yana arranging inspection, so uku ana zuwa, so uku, amma ba na gari. To me za ka ce ba? Har PR take musu, tana zaune ita nan da su. So mu kula a kan business, especially ku mata. Idan mutum ta ƙaƙabe wa ƙaninta, ai uwar mu ɗaya uwan mu, ba yadda zan yi da shi. To zai miki Ya karki ya kar business sun kuma ya koma ke gane yana gefen kina taimaka masu ki nemo wanda za ku cikin tare. So ina kuma matsala da nan gaba na fara da tambaya ne saboda gane da yake na matsala. Sai in mun je mun sarrafa da za mu kuma tare ku same mu a office, wallahi insha Allah za mu.
Sunana Bashir Zubairu, na zo daga National Social Investment, wato NSIP office Kano. A office ɗin yana ƙarƙashin ofishin sakataren gwamnatin jihar Kano, wanda yake a number 1 Sabo Bakin Zuwo. Kuma wannan office namu yana ƙarƙashin Federal Ministry of Humanitarian, a ma'aikata ta federal government da take kula da jin kai na al'umma da kuma taimako na gaggawa. Muna da programs da yawa wanda suke ƙarƙashin wannan ofis na akalla sama da 10, amma guda huɗu daga ciki sun shafi wannan zama da ake yi. Guda huɗu su ne: akwai program da muke kira National Homegrown School Feeding. A program ne da yake kula da ciyar da yara 'yan zamani, wanda akalla ƙarƙashin wannan program akwai yara sama da miliyan 1.2 miliyan wayanda a yanzu haka ake ciyar da su a primary school. Abin da ya sa na ce ya shafi wannan zama da muke yi shi ne federal government ta yi doka cewa duk abin da za a nema na ciyar da wayannan yaran, a sai abin da ake nomawa namu na gida ko kuma ake sarrafa shi a ƙasar Najeriya. Wannan yana da alaƙa da wannan zama da ke, wanda ba sai na yi dogon bayani ba tun da babu lokaci. In na ce da abin da ake buƙata, yawancin wanda suke nan mata sun san abin da ake nema wajen girka abinci, tun daga kan magi, gishiri, kuka, kubewa, kwai, shinkafa, wake, duka suna ciki. Program na biyu wanda ya shafi wannan zama shine CCT, conditional cash transfer. Conditional cash transfer. Wannan conditional cash transfer program ne da yake bawa mata masu ƙananun sana'o'i tallafi na naira 80,000 80,000 domin su inganta sana'arsu, wanda aƙalla local government 17 cikin 44 na Kano sun amfana da wannan tsari na gwamnatin tarayya. Aƙalla muna da beneficiaries, ma'ana wanda suka amfana, mutum 160,000 da wani abu, wanda kowace mace an bata naira 80,000, wanda ni shaida ne ni ake wani gobe ƙara baya. Sannan program na biyu, a na uku, akwai abin da muke kira ci, wanda ya ƙunshi trader money, farmer money, business money. Shi ma wannan tallafi ne na gwamnatin tarayya wanda take bawa masu ƙananan sana'o'i tallafi na naira 50,000 50,000, amma in suna da ƙungiya ana ba su naira 300,000 domin su inganta sana'a su. Program na huɗu shine akwai abin da muke kira Grant for Rural and Vulnerable. Shi kuma tallafi ne da ake ba wa mata naira 20,000 20,000 a shekara, mata na karkara, a shekara sau biyu ke bayarwa. Kuma kowace shekara a nan Kano muna ba beneficiaries 12,500, wanda wannan tallafin da ake bayarwa ma a gaban mai girma gwamna ake, domin duk sanda za mu yi a gidan gwamnati ake tara jama'a da za a ba a rana guda, kowace a bata 20,000 da tafi da gida hannu da hannu. To abin da ya sa shi wannan program suna da alaƙa da wannan zama da muke yi, saboda zama ne da ya ƙunshi ƙungiyoyi na masu masana'antu. To wayannan duk programs da na bayani sun taimaka sosai wajen inganta wayannan masana'antu na musamman mata, domin wanda suke dafa abincin nan, cooks, wanda a wasu jihohi akwai maza, amma mu nan Kano a dual kuma administration sai aka ce an kusa a ba mata, domin mu a nan ƙasar mu ta Hausa mace aka sani da dinki ba namiji ba. Kuma shi izinin Allah wannan program din na san kusan da ana shaida ne, Yana tafiya tun da shekara 2016 da aka fara to date. A mai girma focal person ya ce yi wa wayannan ƙungiyoyi fatan alheri, kuma muna tare da ku 100%, kuma ƙofa a buɗe take da duk wanda yake da wata buƙata ta taimako a ƙarƙashin wannan ofis ɗin namu. Duk da muna aiki da sauran agency wanda na gasa nan, akwai NOA, National Orientation Agency, muna aiki tare da su. Akwai ITF da ya gama bayani yanzu, su ma muna tare da su. Muna da program wanda ITF, wanda duk wanda da za mu in ya shafe su, program manager shi ne take responsibility su training ɗin beneficiaries, kuma su tabbatar abin da gwamnatin tarayya ta bayar ya je ga hannunsu. Sannan akwai ita ma da muna aiki da ita. Saboda haka na muku fatan alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Kuma zan ba da haƙuri da Allah fahimci abin da nake faɗa. Ni ba Bahaushe, ni ba zama bai. So ku fahimci me zan faɗa. Kuma da Allah kar a yi dariya in na ce wani abu. A asusun horar da ma'aikata, Industrial Training Fund, hukuma ce wadda take ƙarƙashin Ministry Industry, Trade and Investment, kuma ta samu asali ne daga doka da ya kirkire ta. Doka da ya kirkire ta ya ba da dama duk wani ma'aikaci da yake da ma'aikata 25 ya sama zai ba da 1% na kuɗi da yake biyan ma'aikatansa as training contribution. Ba ma karɓan ko kobo daga federal government. Wannan kuɗi da ake karɓa daga wurin irin kuɗi da suka girma, da ana tambaya ne daga ma'aikata biyar zuwa sama. Amma dalilin irin wannan business clinic da aka yi, kuka da aka samu daga ƙananan masana'antu, sai aka ɗaga zuwa 25 ya sama, a ba su ko a ba ku daman yadda za a tashi da gaske. So muna da limitation in the sense that ba ma karɓar kuɗi daga federal government. Duk abin da muke yi a ITF depends on wannan kuɗi da muke samu daga wurin, ya ake faɗa, masu masana'antu, masu, ya ake faɗa, business da suke da more than 50 million. Ko da wani ɗaya, idan turnover naka ya kai 50 million, dole ne doka ta ba da dama mu karɓi 1% of your total emolument. Wannan yadda muke samu aiki. We are to set and regulate training standards and offer direct training intervention. Me ake nufi da wannan? Shi ne duk wani wanda yake da aiki kuma yake buƙatar ya horar da wani, dole ne ya zama to horaswa da zai yi ya zama yana kan ka'ida, ya zama to yana da fasali, sannan ya bi dokoki kuma na zaman na tarayya saboda a samu zaman lafiya. Ta yaya ake horar da ma'aikata? Wannan mun sani, dole ne kowane ma'aikaci ya zama to an horar da shi. Idan ba horar da shi ba, ba za a bashi ba, zai samu zarafin yin aikin da ya dace ya yi ba. So a takaicen takaitawa, mu dai a ɓangaren muna duba irin ku masu ƙananan sana'u, muna da kuma duba manyan kamfuna, mu make sure that duk wani ma'aikaci da yake aiki an horar da shi. Sannan da daga dalilin horo kuma akan samu wayanda za su so su hora. So za mu identify wayanda suke so su buɗe wurin horarwa. Ai is continuous. Idan baka horar ba, ya za a yi ka samu sustainability? To amma horarwa dole ne ya zama to kayi shi a bisa ka'ida. Muna engaging centers inda muka tabbatar suna da facilities kuma suna bin doka.
Yadda na gaya muku, limitation da muke da shi, sai wani ya yi sponsoring program tukuna mu muke shigowa mu yi. Federal government from time to time tana ba mu skills acquisition program. So idan mun yi identify center naka ko naki, kuna da facilities, za mu zo sai mu engage ɗinku, yara da aka ba mu a koyar, sai mu ba ku. Sannan za a biya ku kuɗin consumables, za a biya ku kuɗin, ya ake faɗa ne, training naku, sannan su yaran kuma a ƙarshe za a ba su startup. So these are some of the, ya ake faɗa, windows ITF, ya ake faɗa, take taɓa jama'a. Yadda na faɗa kuma, ko da kai ƙaramin, ya sunan shi, mai sana'a ne, in har za ka yi kwangila da federal government, dole ne sai ka samu abin da muke shi certificate of compliance. Dole ne sai ka samu ne certificate of compliance wanda ITF ita take ba da shi. Yana daga cikin dokoki da ake, ya ake faɗa, sa a ƙasa. So dole ne idan ka san kana da hanya da za ka samu kwangila, za ka iya zuwa ofis namu, an san ka kai mai ƙaramin sana'a ne, an san yadda za a bi da kai a samu wannan certificate. Uwa uba, collaboration. Collaboration. Yadda na faɗa, mu aikinmu mu ba da sana'a, koyar da sana'a, ko mu inganta yadda za a samar da sana'a. Yadda na ce, we are from Ministry of Industry, Trade and Investment. Tana da 'ya'ya guda uku: ITF, SMEDAN, Bank of Industry. Ba a yi wannan kuma da kuskure ba, kowa yana da nashi responsibility. ITF su za su ba da skills ko su encouraging a samu skills. SMEDAN ita za ta ba da entrepreneurial education, da making sure cooperatives are formed, an samu viable businesses. Sannan Bank of Industry su za su yi financing after you were supporting the skills, you have what, gotten the entrepreneurial education and you have formed a business, then so it's not abu ne wanda haɗaka ne. So yadda na faɗa, yana da kyau a samu wannan, ya sunan shi ne ba, haɗakar. Kuma dole zan sake yabawa, an opportunity like this yana nan gaba. Sannan abokin aiki na ya tuna mun, mu likitoci ne, amma ba na lafiya ba, na wurin aiki. Yauwa. So yadda na ce, one of our responsibility shine we identify what we call training needs. Za mu zo mu ga ya masana'antar ka take tafiya, wasu problems, ko kai ka zo ko mu zo, it depends. Proactive and reactive. Proactive in the sense that in mu muka zo wurinka, reactive in kai kai requesting. Za mu zo mu dubi yadda sana'a ka take tafiya. Muna da ƙwararru, muna da ofisoshi a duk states na Najeriya, muna da four skills training centers, kuma they are all experts. So za su zo su dubi abin da kuke, ina ake da matsala, a ba ku shawarwari. Yauwa, amma kuɗi kam mu ma muna neman shi. Assalamu alaikum.